Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta. Yau kuma wani takaitaccen darasi ne, ko kuma mu ce takaitaccen jawabi dangane da wani mutum wanda ya kasance mai daraja a cikin al'umma. Wannan labari ya kasance labari mafi shahara a cikin al'umma musulmai baki ɗaya. Wannan labari kuwa akan wani mutum ne wanda ya yi asubanci tun farar safiya, ya yi shiri domin ya tafi masallaci ya gudanar da sallar asuba. Yana kan hanyarsa ta zuwa masallaci gudanar da sallar asubahi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da faɗuwa. Bayan ya faɗi ya dubi jikinsa, sai ya ga cewa matuƙa kayansa sun ɓaci sun kuma lalace baki ɗaya. Sai ya juya gida domin ya canza wasu tufafi ya dawo zuwa masallaci. Bayan ya canza tufafinsa ya miƙo hanyarsa ta komawa zuwa masallaci. Da ya zo daidai gurin da ya faɗi ɗazu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake nufan shi da faɗuwa. Ya sake duba tufafinsa ya ga cewa ƙwarai sun ɓaci kusan fiye da na ɗazu. Sai ya sake juyawa gida domin ya canzo tufafinsa ya koma ya gudanar da sallar asuba kamar yadda ya ƙudiri niyya. Bayan ya yi haka a karo na biyu, ya sake komawa ya shiryo domin tafiyarsa masallaci. Ya zo daidai gurin ɗazu da ya sake faɗuwa, sai ya iske wani mutum zaune yana haska fitila. Ko da ya zo daidai gurin, sai mutumin ya ce, na ganka ka faɗi har sau biyu, wannan ne ya sa na yanke shawari in haska maka domin kuwa kar ka sake faɗuwa. Wannan mutum suka ranka ya tare zuwa masallaci domin gudanar da sallar asubahi. Sun miƙe hanya har zuwa masallaci. Daidai inda suka isa masallaci, wancan bawan Allah ya shiga cikin masallaci, sai ya ce da ɗan uwan tafiyansa, ka shigo mu yi sallah. Sai ya nuna masa ba zai shiga ba. Ya sake ce da shi, ka shigo mu gudanar da sallah. Ya sake nuna masa ba zai shiga ba. Yayyayi kusan sau uku, amma wannan mutum ya ƙi shiga. Sai da ya juya ya tafi kaman zai gudanar da sallah, sai wannan mutum ya yi magana, ya ce da shi, ni ne shaiɗan, kuma tun akan hanya ina ganin ka lokacin da ka fito na farko, ni ne na kayar da kai a daidai wannan guri. Ka sake komawa, na sake kayar da kai a daidai wannan guri. Ya ce a fitowarka da kai ta farko, ni na kayar da kai, komawa da kai kuwa gida, ka canza kaya ka fito zuwa gudanar da wannan sallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka dukkan zunubanka baki ɗaya. Komawanka kuma da kai ka sake canza kaya zuwa dawowa na biyu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma duk iyalanka baki ɗaya. A karo na uku, ko da ka dawo ka same ni a nan zaune ina haskawa da fitila, na yi hakan ne saboda idan na sake ka da kai, akwai yiwuwan Allah subhanahu wa ta'ala zai iya gafarta ma mutanen ƙauyenku baki ɗaya. Wanda hakan kuma shine yake min ciwo kuma nake jin baƙin ciki in ga Allah ya yi ma bawansa rahama. Sai wannan mutum ya firgita, ya zama cikin tsoro, yana jin irin yadda shaiɗan yake magana da bakinsa, yana furta kalamai na ƙiyayya ga al'umma musulmi. Wannan bawa nasa ya ci gaba da gudanar da ibadansa. Ko da ya ga haka, sai ya sake ɗaura niyya mai tsauri, domin kuwa ya san cewa shaiɗan abokin gaba ne ga duk wani musulmin kirki. Wannan shine kaɗan daga cikin irin hasada da kuma ƙyashi da shaiɗan yake yi wa bawansa lokacin da ya so ya gudanar ko kuma yake so ya gudanar da wani aikin alkhairi, musamman ita kanta ibada, musamman babbar ibada ma sallah. To ‘yan uwa, darasi babban abin da ya kamata mu koya a nan, karka ce dun ka fito domin gudanar da wani aiki na ibada ko kuma wani aikin alkhairi, wani zai sa ka ka daina, ko kuma wani abu ya faru da kai ka ji cewa abin ya fitar daga cikin zuciyarka baki ɗaya. Ana ƙara yin azuma ne musamman in abin yana da mahimmanci sosai. Darasi na biyu, ya kamata mu koyi duk wasu abubuwa da za mu gujewa faɗawa daga cikin tarkon shaiɗan.
Domin kuwa shi shaiɗan ya kasance maƙiyinmu ne a zahiri da kuma baɗininmu. Don haka kuwa ya kamata mu ɗau mataki ko ta wace hanya domin mu kauce masa daga irin tarkon da yake ɗanawa ga ɗan adam, musamman 'yan uwa musulmi. Domin kuwa babban baƙin cikin shaiɗan shine ya ga ka aikata wani aiki na alkhairi kamar yadda kuka je a cikin wannan kisa. Domin kuwa ya ce yana shiga damuwa ko kuma ruɗani duk lokacin da ya ga wani mutum yana so ya aikata wani aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala na iya yi masa gafara ta sanadiyan wannan aiki. Ya ce yakan ji ɓacin rai da kuma jimami duk lokacin da ya samu wani ɗan adam da irin wannan niyya. Don haka ya kamata mu zage dantse. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan da kuma duk wani waswasi wanda shaiɗan ka iya kawowa a cikin zukatan musulmi baki ɗaya. Wannan shine takaitacciyar kisa wadda mu saba kawowa a cikin wannan shafi na babban masarauta. Idan zuwanka wannan